Mai nazari ke ganewa, mai ilimi mai wayewa, da yawan kyawawa sirrin baka sun kai ɓoyewa. Yo ga ɗawisu, bari in ta baba ra'ayi ke korar mai yin tantama. In har an saba kwanta shi aminin juna zama. Ba bambanci shi a zama ba san mai yin fankama. In dama na ni na san sai an wa juna hidima. Ɗawisu kin fi su. Mai ilimi shine mai riba, sai kabari mai yin tababa. Ta gyara gida don ta iya tattali, ta more da asali. Ɗawisu farar tafa kenan ko manta ya zan fari. So an kawo tsintuwa mai ƙarfafa damuwa, so kan zama garkuwa gummai shi in yi kattare. Ɗawisu gidan ado zancen baka na faɗo, sirri an ban kaɗa har ya zazzaga gwari-gwari.
Lokacin da na furta miki na ce ina son ki, na yi imanin cewa kasa sirranta abin ki kai a cikin zuciyarki. Duk mutanen da suke kusa da ke, na kusa ko na nesa, ranar na tabbatar cewa sun fuskanci kina cikin farin ciki, kuma kin kasa haidin farin cikin da ke ciki, saboda babban yaro ya ce yana son ki.
Wai faɗa maka? Ai wallahi ba haka ba ne ba. Bari man faɗa maka gaskiya fa, ni da farko ma kwata-kwata ni baka yi mun ba.
Ki rantse da Allah, lokacin da na ce ina son ki, baki ji cewa kamar an miki bishara da gidan aljanna ba? Ya kika yi shiru?
To me zan ce? Abin da zan ce maka kawai, na ji yadda ka ji a lokacin da ka min tallan hajar ka na karɓa, abin da ka ji shi na ji.
A to, in haka ne zance na akwai gaskiya a cikinsa kenan. Jiya da Allah ɗan miƙo min wancan paket.
Ai Alkur'ani ne ma na gani.
Eh, Alkur'ani ne. To, amma kuma kin ga irin pieces ne wannan ɗin Kur'ani wanda za ka zaɓi irin surar da kake so ka karanta. Allah, irin mai daɗin karatu. Kuma ka ga har da takarda na. Alƙur'ani mai girma shirya ne kuma manuni ne ga dukkan mumini a rayuwarsa. Idan ka ɓace, ka yi duba zuwa ga Alƙur'ani, zai nuna maka hanya. Ina yi maka fatan alkhairi a zamantakewar aurenka. Allah ya ba da zaman lafiya.
Ban fahimci wannan saƙon ba.
Ƙanwata ce.
Kace ƙanwarka. To amma duka fatan alkhairinta a kanka take. Tana magana Alkur'ani shirya ne, idan ka ɓata kai kaɗai fa kenan, kai duba da Alkur'ani zai nuna maka hanya. Akan kai kaɗai take magana, sannan tana maka fatan alkhairi akan zamantakewarka. Ai kamata yi ta haɗa mu bi, ba wai kai kai kaɗai ba.
Kai, Maryam kenan. Wannan ai negative kallo kika yi masa. Ai ni ina ganin cewa idan ta min addu'a, ai kamar kai ke ta yi addu'a. Da ni da ke ai duk ɗaya ne.
A fahimta ka kenan, sai sa ka fassara shi daidai da yadda kake so ka fassara kayanka.
Ke ce dai kika kalle shi a yadda kike so ki kalle shi. Yadda dai na gaya miki, ƙanwata ce, ƙanwata ce, period. Kin gane? Maryam, Maryam.
Ruki, da akwai matsala fa.
Wace irin matsala, ƙawata?
Rikaya, ina ganin this time I have no option and solution.
Duk wata matsala da kika gani a rayuwa akwai matsalarta, sannan kuma akwai warwarewarta.
Rukayya, I am pregnant.
Ciki?
Kwarai kuwa, ina da ciki wata ɗaya, kuma bani da wani zaɓi sai dai in haife shi.
Me yasa kike tunanin ya kamata ki haihu a daidai wannan lokacin, bayan kuma lokacin bai yi ba?
Gaskiya ne, Rukayya. Yanzu menene abin yi?
Good. Kar ki bari ya sani. Dan in kika bari ya sani, zai ta ɗaukan matakai har sai ya ga kin haihu. Kuma kin ga lokacin haihuwarki zai yi daidai da lokacin exam. Kin ga hakan zai iya baki serious matsala a jarabawarki, wanda hakan zai iya haifar miki da carry over ko spill over.
Gaskiya ne, Rukayya.
Domin ɗawainiyar ciki da goyo wallahi matsala ce ga karatu. Ko ki ba abin da shi zai taimaka wa karatunki, ko kuma ki ba abin da shi zai faranta musu ta bin umarninsu, amma kuma za ki cutar da rayuwar karatunki.
Haba Rukayya, ya za in cutar da rayuwata don kawai in kyautata wasu?
In dai kina son ki kyautata wa taki rayuwar, dole ki haƙura da haihuwar nan har sai bayan kin gama karatu.
Haka ne, ai kwa sai dai su haƙura. Mu je in taka miki.
To.
Aliyu, akwai matsala, shi yasa na ce ka zo.
Hajiya, wace irin matsala kuma?
Takalman da muka yi oda gaba ɗaya a kasuwa irinsa kowa ya kawo. Kaga ku akwai matsala.
To wannan ai ba wani abu ba ne, Hajiya. Abin da ya kamata mu yi, tunda mun riga mun yi oda, ba za a iya cancelling oda ba, sai a ajiye su a store. In ya so sai mu yi odar wani abin da muka san zai tafi. Idan 'yan kasuwan suka kawo kayan su, muka ga price ɗin da suka sa, sai mu saita mu, sai mu sauke namu. To cikin hukuncin Ubangiji zaki ga mun iya sayarwa a haka.
To za su so kayan da za a kawo ɗin?
Ah, jama'a suna so, Hajiya. Kayan da suka kare yanzu ai har kullum waya ake min ana buƙatar su. Ai kayan suna tafiya sosai, sun kare ne sai mu odar su.
To shikenan, har hankali na kwanta. Da hankali na ya.
Wa alaikum salam.
Yawwa Asiya.
Ina gajiya, Asiya?
Hajiya, na dawo.
Kin dawo?
Na dawo, Hajiya.
To yayi kyau. To na gode. Sannu, yawwa.
Yau sannu da ƙoƙari. Wato yarinya na Hajiya ta bani mamaki.
To.
Mamakin da ta bani, lokacin bikina ta bani gudunmawa ta Kur'ani, sai ta sa takarda a ciki, ta yi rubutu, ta yi nasiha a ciki, ta yi rubutu. Wato mamakin ya aka ta iya rubutun ne.
Rubutu da Hausa ta ma koko da yaran ku na Turawa?
Hajiya, yaran mu fa kika ciki. Ina da wani yare wanda Hausa ne?
To ai kun riga kun zama Turawa.
Da Hausa ta rubuta.
Ai wannan yarinya da kake gani akwai basira, akwai ƙwaƙwalwa, akwai ƙwazo, ga kuma nacin karatu. Shi yasa ma na cire ta daga firamare na sa ta a na kuɗi. Amma muna nan da kai, za ta baka mamaki.
Mamaki kuma, Hajiya?
To.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A'a. To.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu. Ya na ganki very weak ne haka, kamar baki da lafiya?
Kawai dai na gaji ne sosai, jikina baya mun. Bari in ɗebo maka ruwa ko?
Okay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah cikina. Inna lillahi, wayo Allah. Wayo Allah cikina. Cikina.
Inna lillahi, Maryam, Maryam.
Inna lillahi. Inna lillahi. Wayo Allah cikina. Aya. Wayo Allah na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka, Maryam? Har yanzu dama baki daina shan wannan ƙwayoyin ba. Duk alƙawarin da kika ɗauka min da rantsuwar da kika min, kika ce ba za ki ƙara amfani da su ba, amma still sai da kika yi amfani da wannan abun.
Haba Aliyu, ya mutum bai da lafiya ka gaya mai maganar nan? To ni ba abin da na sha.
Kar ki gaya min maganar banza man, kada ki min ƙarya mana. Ga jini nan yana zuba a jikinki, alamun cewa kin zubar da ciki, kuma za ki zuwa kina ƙaryata magana a ciki. In ƙarya ne, me ya kawo jini a jikinki?
Aliyu, ka kai Asibiti dan Allah. Ka je ka ɗauki mota mu tafi asibiti.
Gaskiya fi sabilillah ba zan ɓoye miki ba, kin cuce ni kuma kin cuce ni. Wallahi tallahi ba zan bar wannan abun ba sai na ɗauki mataki. Wallahi sai na ɗauki mataki. Kin banza, aikin wofi kawai.
Malam Aliyu, me yasa kuka ɗauki irin wannan matakin? Gashi abin da ake je muku ya sake faruwa.
Ha, am likita, ban fuskance ka ba.
To, matarka ta ƙara yin amfani da ƙwayoyin zubar da ciki. Yanzu most likely sun riga sun yi destroying mahaifarta, ba lalle ta sake haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin mahaifar ta riga ta samu matsala, da wuya kuma nan gaba ta ƙara ajiye wasu ƙwayoyin haihuwa. Shi yasa na ce maka akwai babbar matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin ba za ta ƙara haihuwa a rayuwarta ba kenan gaba ɗaya?
Gaskiya wannan shine sahihin abin da bincike tabbatar mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, kin cuce ni. Ko da yake ba ma ki cuce ni ba, kanki kika cuta. Wallahi ba ki cuce ni ba, kanki kika cuta, Maryam.
Ayi haƙuri malam, ya haƙuri, ya haƙuri, ka je ka yi addu'a.
Kaga Aliyu, ya kamata ka yi haƙuri akan wannan magana. Komai ya wuce, ka yi haƙuri ka yafe min. Saboda ni ma ban tunanin fa abin zai bata maka rai har haka ba.
Ba na buƙatar jin kalma guda ɗaya daga gurinki, sabida na yi imanin cewa a halin da kike ciki kin fi ni cutuwa akan abin da kika yi, kuma na yi imanin ke kika cancanci kanki da kanki ki wa kanki haƙuri akan wannan abin da kika yi. Ai ba ni kaɗai kika cutar ba.
Shikenan Aliyu, na yadda na cutar da kaina saboda ban taɓa ganin ka cikin ɓacin rai irin yau ba. To hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ga kayi haƙuri ka yafe min.
Yanzu ai ba magana yafiya ake ba, ko magana yadda kike so ki ɗora abu. Sakamakon zubar da ciki da kika dinga yau kanki, yanzu likita ya tabbatar min da cewa ba za ki taɓa haihuwa ba a rayuwarki har ki koma ga Allah.
What? Aliyu, me kake son faɗa min?
Wannan shine abin da kika haifarwa da kanki. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ki a cikin mata waɗanda suke haihuwa, ba waɗanda ba su haihuwa ba. Amma kin raina ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya miki. Ɗai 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 har sau uku Allah ya sa ki samu ciki kuma ki zubar. Allah ya baki, ke kuma kin watsar.
Haba Aliyu, ya za ka yarda da wannan maganar da likitan ya faɗa maka? Saboda me za ka ce gaskiya ne? Zai iya yiwuwa fa ba gaskiya ba ne wani abin da likitan nan ya gaya maka ko?
Look, fasaha da kimiyya ba ƙarya ba ce. Ina so in gaya miki wani abu ɗaya. Dole ba zan iya rayuwa a haka ba. Dole in sami yarinya nima in aura, saboda ina da buri a rayuwata in ga ɗan da na haifa. Ita ma mahaifiyata da take ƙaunata daga jikokinta, kowa shine fatansa.
Haba Aliyu, saboda kaddara da larura ya sami ni shine zaka zo ka ce wai zaka ƙara?
Shut up! Kar ki gaya min maganar banza mana. Wace irin kaddara kike magana? Ya zaki haifarwa da kanki laifi da kanki da kanki, sannan kuma ki dinga min maganar kaddara? Aikin banza, aikin wofi.
Wai ina ne shagon salon ɗin?
Ta nan ne. Kai, ƙawata ke da.
Ya aka yi?
Kin ga wani irin fresh da kike yi? Menene sirrin?
Ke? Ai da na yi auren nan da na yi kuskure ina zuwa na fara haihuwar yara ina ajewa. Ai da yanzu an daina labari na tuntuni da na tsufa. Ke?
Kuma fa gaskiya.
Kuma da ko dama karatun nan da kika ga na samu, to da ba zan same ta ba a gidan nan.
Kuma wallahi gaskiya ne, kisa abin da yake ban mamaki, daga an yi wa yaran nan aure kwana ɗaya kwana biyu gaba ɗaya kiga sun wani fita a cikin hayyacinsu, gaba ɗaya sai sun wani zazzabara.
To ba dole ba kin saki jiki, miji di ya biya kakkashe ki, ya kakkashe ki gabaki ɗaya da shi da 'ya'yansa, sai dai a dinga labarin wata nan zai je hango a wata a waje. Amma ya kika gani yanzu ƙawata? Zan iya hayaniyan yara ba ni yanzu da kika gani nan. Mu ƙarasa shagon salon ɗin.
Ai ga irin ta nan. Shi sa har abada duk inda babba ya magana haka yake faruwa. Duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau sama ba zai hango shi ba. Irin kuskuren kenan da ka tafka a wajen neman auren nan. Sai da na gaya ma cewa idan za ka nemi aure, ka nemi yarinya 'yar mutunci, mai ilimi, mai tarbiyya, mai tsoron Allah. Ka ƙeƙasa ƙasa ka ce kai sam sai 'yar boko. A yanzu ga bokon nan ka gani. Ka ga sakamakon da boko ya haifan ma. Ta salwantar ma 'ya'ya a hanyar zuwa jami'a. Yanzu kai me za ka adara aure? Wane daɗi ka tsinta a cikin wannan auren?
Allah ya babu abin da zan adar kan hajiya, dan babu riba kan. Amma kuma ni ba kowane ɗan boko ne yake da irin wannan halin da take da shi ba. To, amma insha Allah za a gyara. Insha Allah za a gyara.
Baka da sauran wani gyara. Gyara guda ɗaya ne, ka auri yarinya mai mutunci, 'yar mutunci, 'yar manyan gida, mai ilimi, mai tarbiyya kamar Hasiya. In ma kwaɗayin boko kake, ta yi karatu ita ma, kuma karatunta ya amfanar da ita domin tana ganin darajar mutane kuma tana aiki da iliminta.
Hajiya, to kullum sai ake magana Asiya, Asiya. To ita Asiyan tana sona ne?
A'a. Me zai hana ta soka?
To amma ai Hajiya, ya kamata a ce na ji daga bakinta.
Bashir! Kai Bashir!
Hajjaju.
Zo mana.
Ya, Bashari. Ina gajiya.
Ina Hasiya?
Hasiya tana ciki.
To ka je ɗakinta ka ce ta zo, ina neman ta.
To, insha Allah.
Ai da tuntuni ma Hasiya ka aura, da yanzu duk wannan matsalar da ɓacin ran da wannan kace na ce duk da ba a yi shi ba. Da yanzu an wuce wajen.
Gaskiya ne wallahi. Kuskure ne an riga an yi hajiya, amma insha Allah ba za a ƙara maimaita ba.
Allah ya sa. Amin.
Amin amin. Kiyaye gaba.
Alaikum assalam. Hasiya. Lafiya ƙalau.
Hasiya, ina gajiya?
To Aliyu, ga Asiya. Asiya, Aliyu ne yake son ganin ki. Zai yi wata magana da ke.
Ta ai bari in je waje in Asiya, sai kin fito.
Asiya, ki tashi ki je ki same shi. Za ku yi wata magana. Idan za ki yi magana, ki rinka sirka maganganunki da Turanci. Don shi mutum ne ma'abocin son Turanci. Kin ji ko? Tashi maza ki je.
Tashi.
Tashi maza ki je. Allah ya tabbatar da wannan abu.
To ya. Wa alaiki salam. Ina gajiya? Asiya, na san zaki mamaki da kika ji an ce ina neman ki. Na san zuciyarki za ta dinga sake-sake akan me dalilin da yasa nake neman ki, right?
Yes, of course. My mind is contemplating and confusing.
Oh. Asiya, why do you choose to talk to me in English?
As you asked me to do.
And you agree to do that?
I never go against her wish.
Well, I'm highly impressed about your performance. You made a remarkable effort, most especially the way you are speaking fluent English. That's very good, my sister. You really tried.
I just take it in contrary.
Why?
Kawai saboda na ga ba yare na ba ne, ba al'ada ta bace. Ni ma bana so na tarbiyya na ya lalace kamar yadda na 'yan kudu ya lalace.
That's great. I really buy your idea. So, well, do you know why I want to see you here? Because I want to ask you something very important.
So you need to feel free and tell me exactly what is going on in your mind. So don't consider I'm your brother. Maybe you bluff, you hide things. So just go straight to the point and tell me exactly what is going on in your mind.
Ina kallon ka ne kamar wani ɗan uwana na jini. I don't think akwai abin da zaka iya tambaya na wanda ni ina da shi ko kuma zan iya maka wanda ni ba zan iya maka shi ba. Amma dai bana ma tunanin akwai wani abu da ni zan iya maka gaskiya.
Well, you mean I can go ahead and ask you?
Yes, of course.
Asiya, I really love you. And I want to marry you. Well, Asiya, kina da right da za ki iya rejecting ɗina ko kuma ki karɓe ni. Saboda when it comes to issue na aure da soyayya, ba abu ne na takurawa ɗan adam ba. Kar ki duba dangantaka. Abu ne wanda idan zama ya zo za ku zauna dindindin da mutum sama da shekara 80 idan Allah ya muku tsawon rai. So Islamically ma ba a takura mana ba, cewa aka yi ma'aura daga cikin waɗanda suka burge mu. Kuma duk hukuncin da ya zo akan namiji, to lalle ya zo akan mace. Saboda haka ki tsai da tunaninki, kada ki duba wai ni dan uwanki ne ko kina ganin girma na ko kina ganin mutunci na. Ki cuci kanki. When it comes to issue na aure, ra'ayi ne.
Ai babu macen da za ta ganka ta ce ba ta son ka, saboda kana da kyawawan halayya da kyawawan ɗabi'u, sannan kuma kana kyautata mu'amalanka ga mutane. Don haka ni ma ina son ka.
To Asiya, na gode sosai kuma I'm so excited.
Wannan shine dalilin da ya sa na kira ki. Yanzu ma haka suna can waje suna tattaunawa. Kuma dama kafin magana da ita sai da na yi magana da shi ya amince. Ita ma kuma na tabbatar ta amince.
Wallahi Hajiya, ai ba sai kin nema wani alfarma ba. Ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Da mu, da ni, da ita Asiya, da Bashir, ai duk mallakar ki ne Hajiya. Duk abin da kika ce wallahi ba mu da ikon da za mu ce ba haka ba ne. Ai ba wani abu Hajiya.
Gaskiya ne.
An gode. Ba wani abu wallahi.
To kar ki damu, shi yasa na ce dama a maki magana in nemi alfarma, kuma maganar kayan ɗaki da komai dai na bikin ni na ɗauke.
Hajiya, duka haka? Kai madalla, madalla Hajiya, Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗi. Allah ƙara buɗi, Allah ya kaɗa fitina. An gode, Allah bar zumunci Hajiya, na gode wallahi. Allah
Kuma in kina da wani buƙata bayan wannan sai ki gaya min.
Ni dai alfarma ɗaya dai nake nema Hajiya, idan Allah ya sa zai yiwu. In aka tashi abin nan a je ƙauyen mu a ɗaura Hasiyan aure a can riga, saboda akwai 'yan al'adu da muke yi na can ƙauye. Kin ga za a ɗan yi shi kenan, mutane kuma za su san cewa an yi auren nan.
To ba matsala, ba matsala. Lokacin yayi sai mu samu direba a tafi gaba ɗaya a je a ɗunguma a je a gansu a aiwatar duk da abin da ya kamata.
Allahu akbar. To alhamdulillah, to an gode Hajiya, madalla, na gode.
Ni ce da godiya, ni ce da
Wallahi mun gode dai, Allah saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Amin.
Allahu akbar. Kai masha Allah.
Maryam. Ƙara aure zan yi.
An dakata. Ban gane me kace ba ni ba. Me kace?
Kin manta? Wallahi kamar kina duba. Hasashen da kika yi mani na wannan yarinyar tun farkon auren, ashe da gaske ne yarinyar nan sona take.
Kaga, dan Allah Aliyu tsaya, kakkare na min hankali. Dan tana son ka shine yana nufin kai ma kana son ta? Ko kuma dole sai ka so ta?
Ha. Ai ba maganar dan tana sona dole sai na so ta, magana ake ta manya yanzu da suke ciki. Mahaifiyata da mahaifiyarta sun yi magana, kin ga ba yadda zan yi ai.
Aliyu. Lalacewa ta a gidan nan ta kai har ka je ka fara magana aure yanzu?
Maryam, magana fa ba maganar lalacewa ba ce. Magana ce tsakani da Allah. Duk ɗan adam ɗin da Allah ya halitta yana so ya ga ɗansa. Ita kanta mahaifiyata tana so ta ga jikanta, maganar gaskiya fa.
Yanzu ba ni da amfani kenan a gidan nan? Rayuwata ba ta da wani amfani? Ba zan iya yin komai a gidan nan ba? Na zama ba kowa ba a gidan nan?
Sai ki ta magana ki dinga gani cewa ba maganar wai ban damu da ke ba ne ko kuma a ina son ki ko wannan magana ce ake ta gaskiya. Duk ɗan adam yana buƙatar ya ga jininsa. Saboda Allah ina son ga ɗana.
Please Aliyu, kar ka tarwatsa min rayuwa. Ina buƙatar taimakon ka musamman a wannan lokacin. Kar ka bar ni.
Maryam, wallahi har zuciyata ina son ki. Ba magana wulaƙanci ba ko tozartawa ko kuma ni ban damu da ke ba ina son kaskantar da ke. A cikin zuciyata wallahi kina ciki, ba kuma abin da ya rabu. Amma magana ake ta rayuwa da
Yanzu shikenan ni ba kowa bace a gidan nan? Har ka gama da ni zaka yada ni saboda ka samu wata zaka aura? Yayi.
Kin ki kai. To, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Kuma yau ta kasance ranakun farin ciki guda biyu a tattare da mu. Na farko ga ta sabuwar shekarar musulunci, na biyu kuma ga ta ita ce ranar da na yi amarya sabuwa. To ina mai tabbatar muku da cewa ina cikin farin ciki kuma insha Allahu zan kasance mai adalci a gare ku gabaki ɗaya.
Kai ne dai kake cikin farin ciki.
Abin da ya tara mu a nan, ina so in tabbatar muku da cewa da izinin Ubangiji zan kasance mai adalci a gare ku, zan kyautata muku, kuma zan iya bakin ƙoƙari in ga cewa na yi justice a tsakaninku insha Allah.
But first is the best.
No. The first always save the last.
Oh. Ho. Yanzu yaren nasaran ma ya zama gama gari, kowanne kashi kwa ga baki ɗaya da bola ya iya?
To sai a daina alfahari da shi tunda ya riga da ya zama ruwan dare.
Kai. Asiya, please stop it. This is not the purpose of our meeting here. Na kira ku ne domin mu nema kanmu mafita. Mu fa yanzu da kuke ganin mu nan family ne guda ɗaya. Ya kamata ku sani cewa yanzu kuna sharing miji guda ɗaya kuma kuna zama a gida ɗaya. Ya kamata ku girmama junanku. Shi kansa mijin nakun da kuke gani ba zai samu nutsuwa ba wallahi tallahi idan ba ku kwantar da hankalinku kun taimaka masa ba. Shi ne zai samu nutsuwa ya neman muku halak yadda zai ci da ku kuma ya yi adalci a tsakaninku. Wannan ita ce maganar gaskiya dan Allah.
Point of correction, Aliyu.
Ina jinki.
Ka san akwai difference tsakanin graduate da undergraduate. So, da kuma yarinya da ta fito a cikin babban gida, yar manyan mutane, ta tashi a cikin arziki. Ba yarinya da ta tashi a cikin tsiya da talauci ba, a cikin wahala.
And also there is a difference between ƙasar da take ɗaukan shuka da kuma wacce ba ta ɗauka.
Haka ne Aliyu, har ka ma fara zuga matar taka ta ci mutunci na? Ni za ka zo ka aje yarinya tana faɗa min maganganu san ranta?
Maryam, gaya miki gaskiya laifinki ne. Idan kika ja girmanki, kika mutunta kanki, wallahi tallahi ba za ta gaya miki, za ta girmama ki ne. Maganar gaskiya ba.
Haka ne Aliyu, idan baka gaya min haka ba ai baka cika namiji ba. Ai haka kuke maza, ai ba ku da hali. Saboda kayi sabuwar amarya ni zaka aje a gaban yarinya ku ciwo mutunci, to ba ku isa ba. Na tafi. Na ba
Kuma Asiya, wato gaskiya ban yi tsammanin haka daga gare ki ba.
Kai haƙuri yayana. Haka halayyarmu take. Mukan yi juriya sosai yayin bayyana halayyarmu ga mutanen da muke tare da su. Amma mukan yi fushi yayin da aka kai mu ga bango wajen kare mutuncinmu.
To amma a rayuwa dole ne duk abin da aka faɗa sai kin yi magana? Ai ya kamata a ce kin girmama ta, kin ja bakin kin shiru, ba kowane abu ne zaki mai da martani a kansa ba. Haba Asiya.
Hakan ne zai kawo mana zaman lafiya tsakaninmu. Insha Allah kuma ba zan sake ba.
To Allah Ubangiji ya sa.
Banza aikin wofi? Haba da Allah ce, ni ba na son irin wannan abun wallahi.
To, ke kuma ke da waye kika fito kina ta faman bambami?
Wata tsohuwa ce fa a nan ina shigowa ta watsa min kura. Wai ina yi mata magana wai sai cewa ta wai ki haƙuri. Ki ji fa dan Allah.
Banda abinki, waye gaya miki idan kare ya haushi ana biye shi? Ai bari in gaya miki wani abu. Kin ga masu wanke da share-sharen nan? Ba wai fa hankali ne ya ishe su ba, saboda tsananin talauci da masifar rayuwa da yake damun su ba a biye su idan suka nemi mutum da bala'i fa.
To ai ƙarfe shi ɗaya baya amo. Kuma duk inda kika ga mahaukaci yayi haushi, to da ɗan uwansa mahaukaci yake yi.
Ke, wai saka bakin ki a wannan magana?
Ai ba sai an saka da ni ba. Don mu duk wanda muka kalle shi bayi da tarbiyya, to mun san cewa daga gidan iyayen shi ne aka samu matsala, ba a bashi isasshen tarbiyya ba. Kuma kin ga ai gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba ko?
Dala yarinya ya haƙuri, ni fa ba da tashin hankali na zo gidan nan ba.
Ni ma ba da tashin hankali na zo muku ba.
Ke, dakata. Ƙawata, kin san menene? Duk wannan fahin kelo da kinga ta fito tana haushi saboda kakata ce mai wanke-wanke da shara, an faɗa musu magana shine ta fito ta kare su.
Sai ga kuma jika mai wanke-wanke da shara tana mulki a cikin gidan wanda ba a san sana'ar ubanta ba ba?
Ai ƙarya kike wallahi, ƙarya kike yi, saboda har yanzu gidan nan hannuna yake, ni nake yin mulki. Ke ɗin wa?
A'a ba. Ke baki ga yadda ya sake min ragamar komai ba a cikin gidan nan? Tun ranar da na buɗe mishi sirrin da yake ɓoye, ya san cewa ashe da ba abin da ya gani sai kyalkyal banza.
Haba, iya Rabi, ki hau kujera ma.
A a a, haba Hajiya. Banni dai in zauna inda dan Allah ke haƙuri.
hau Kujera dan Allah. Haba.
Hajiya, na zauna kina sama ina sama.
A'a, to menene? Ai yanzu mun zama ɗaya, dan Allah ki zauna. Ki zauna. Zauna mu yi magana.
To Hajiya.
Yawwa, na ce ba?
Eh.
Ca ne ki yi tunanin sana'ar da kike ganin zaki yi, ba ki jari, saboda ina so ki bar wanke-wanke da sharar nan.
Hajiya, me yasa kuma? Me yasa zan nemi wata sana'a kuma?
Ai kin ga yanzu ke kin zama surukata. Kuma bai kamata a ce har yanzu kina wannan wanke-wanke da shara ba.
Wannan wanke-wanke da shara fa alhamdulillahi. Ai duk wani abu da muka samu akan wannan wanke-wanke da shara ne kuma ta dalilinki. A ce kuma in bari? Mm? Haba Hajiya, ai a banni dai in ci gaba da yi dai ba matsala.
Na sani, amma yanzu kin fi ƙarfin wanke-wanke da shara a gurina. Saboda Allah ya miki ni'ima, ya miki daraja, kuma duk mutumin da Allah ya yi wa ni'ima to ya kamata ya gode masa.
Alhamdulillahi, na gode wa Allah da wannan ni'iman da imin. Ina wanke-wanken nan, ina sharan nan. Wallahi na gode wa Allah da wannan ni'iman ma da muka samu. Alhamdulillahi, kada wannan samun ya sa ni kuma in yi ɗagawa.
Wannan ba ɗagawa ba ne iya Rabi. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda kin ga jikan nan taki idan ta samu ƙaruwa, ta samu 'ya'ya, suka sun san matsayinki a gurinsu, kuma su taso su ga kina wanke-wanke da shara ba daidai ba ne ba.
Sarki, haka ne to. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Mu wuce ko?
Ina za mu fara zuwa?
Da tunanin da nake yi mu fara zuwa Shoprite, idan na gama shopping din sai mu wuce ko?
To ba matsala, mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jikin yaron nan fa yayi zafi sosai.
To kuma me kike jira? Mu ɗauko, ki ɗauko shi mu kai shi asibiti mana.
Wai da na ce ko in ɗan bashi paracetamol ne ya sha ko zai ji.
Haba Asiya, akan me zaki bashi paracetamol? Ke likita ce? Ke zaki prescribing abin da yaro yake ji? Ba daidai ba ne. Dan Allah ɗauko shi mu kai shi asibiti, kin ji? Yi sauri, kin ji?
To.
Yi sauri, kin ji? Ɗauko shi. Ki ji wani irin
Aliyu, Ban gane me kake nufi ba. Anguwar da zamu je kuma fa?
Haba Maryam, a ce yaro bai da lafiya wanda ba zai iya magana ba. Ai sawun giwa ya take na rago. Wannan shopping za mu iya zuwa ko da daddare ne. Ki bari mu fara zuwa asibitin, ina gani yafi, ko ba haka ba?
Na fahimce ka. Na fahimce ka. Amma Allah ya sa ba kai kaɗai ka san hanya ba, ni ma na san hanya kuma zan iya zuwa ina da kafa. Amma abin da nake so da kai, abin da kake min a gidan nan ya fara isa ta. Na fahimci gaba ki ɗaya ka daina ganin mutunci na a gidan nan, ba mutunci na a idanka.
Maryam, ba mutunci. Kina ina ne wai? Ki ɗauko yaron nan. Shashanci ne wallahi, zai ji da kaina.
Salamu alaikum. Ƙawata? Lafiya? Wa ya ɓata miki rai?
Ba abin da yake damuna. Na ce miki ba abin da yake damuna. Ki fita ki bar min gidan nan. Ki fita. Bana buƙatar ki, bana buƙatar ganin ki, bana buƙatar ƙara ganin wannan kafar taki ta tako ta shigo cikin gidan nan.
Are you mad? Maryam, ni ke gaya wannan maganar?
An faɗa miki, ke wace ce? Na gane ke ba alkhairi bace tarayya ta dake, kuma ba za ki taɓa zama alkhairi ba.
Wai me ya zafi ne, Maryam?
Komai ma. Saboda munanan shawarwarin ki na banza da wofi da kika ringa bani su ne suka saka na fada a cikin bala'in da nake ciki yanzu. Yasa na rasa mijina, na rasa ƴan uwana da mutane, sannan kika sa na rasa haihuwa kenan har abada. Ki fita ki bani gidan nan, ba na buƙatar ki a rayuwata.
To ai abin da nake so ki sani, ban taɓa tirsasa ki akan cewa sai kin ɗau shawara ta ba.
Haka ne, kin yi gaskiya. Ni ma yanzu na gane laifina, amma ina so ki gane ba na buƙatar ki a rayuwata yanzu. Na yanke alaƙa ta da taki, ki fita ki bani gidan nan.
Salamu alaikum. Yawwa, kina zaune? Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Alhamdulillah. Ina ɗan jikan na ban gan shi ba.
Yana sama yana bacci.
To dama biyowa ne, ki maza ki je ki tashi ki shirya. Za mu je unguwa.
To umma.
Ta gyara gida don ta iya tattali, ta more da asali. Ɗawi safarar tafa kenan ko manta ya zan fari. So an ka watsantuwa mai ƙarfafa damuwa. So kan zama garkuwa gummai shi in yi kattare. Ɗawi su gidan ado zan baka na faɗo. Sai dai an banka da har ya zazzaga gwari.
Hajiya, san da zuwa. Ina kwana?
Lafiya lau. Ai yanzu gida ya cika, yanzu gida ya albarka. Da gida ba jika ba komai, ai yanzu na san wannan yaron ya yi aure. Har gidan ya canja. Yawwa, alaikum assalam. Har da ruwa kuma ke da zaki kawo min shi, kuma kya kawo ruwa, to maza ki je ki shirya shi, ke ma ki fito.
Umma, wai ki sha ne kafin na ɗan shirya shi.
To maza je ki shirya shi ki kawo min shi.
To.
Maza. Ai yanzu gida yayi kyau. Yanzu zan zo gida a ji hujja. Gida da jikoki ai su ne albarkar gida.
Ki cika ni.
Ba zan sake ki ba. Saboda yau a cikin gidan nan ko ni ko ke. Dan ina mai tabbatar miki sai na kashe ki yau a cikin gidan nan.
Sai kin kashe ni? Saboda me to kawai dan mun haɗa miji ɗaya da ni da ke?
Ba saboda wannan ba, saboda kin zo kin min kaka gida a cikin gida, kin hana ni rawa gaban hantsi, sannan kun mallake mu miji da mugun asirin nan naku da kuka iya. Kai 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 kai.
Lafiya, lafiya, Maryam. Kai kai, inna lillahi, Maryam.
Ne? Kin ga abin da kika mata, kashe ta zaki ciki. Inna lillahi, inna lillahi. Kin ga jini? Kin ga jini? Kin sa ci. Look. Maryam, bari ki jin ga miki. Ki fita daga gidan nan, na sake ki na ce.
Ni ka saka ka wannan shashashe matar taka?
Na sake ki, fita na ce. Fita na ce. Fita na ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, a'a, ba za a yi haka ba. A zaman lafiya kawai, a zauna lafiya kawai, a zauna lafiya a gidan nan yafi. Inna lillahi. A zauna lafiyan kawai, a zauna lafiya. Allah na tuba. Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka samu zauna lafiya. Allah na tuba. Inna lillahi.
To yanzu dai kin ga mun kammala kitso nan. Wa me za ma mu ci da ranar nan ne?
Ni ma da kin ga abin da nake tunani. Amma me zai hana mu dafa jollof kawai? Kin san shine bai ɗaukan time ko?
Wallahi na gaji da cin manjan nan.
Amma alaikum
Alaikum salam.
To, sai mun faman washe baki kake yi kaman gonan auduga. Kana ta kallon mu kamar ka fito a wata duniya ne.
Tabbas lalle daga wata duniyar na zo. A'a.
Ai dama na faɗa maka akwai wannan ranar za ta zo.
Na yarda wallahi tallahi. Kai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Yauwa, akwai wata magana da nake so mai muhimmanci. Ina so zan mallaka wa 'yar uwata ɗana Ahmad. Mallaki kuma na har abada. Ni kuma ina so ku taya ni da addu'a Allah ya soke ni lafiya.
Amin, amin, dan kaɗai ta kar Ubangiji. Kai. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah.
To, masha Allah, alhamdulillah. Iya Rabi, ina mai albishir ɗin ce maki, na maki wata ƴar ƙaramar kyauta. Gashi na sai maki mota. Ga makullinta.
A mota.
Kuma akwai gida da na siya maki a Tudun Yola. Za ki koma can da masu aiki wanda za su rinka miki hidima a can. Za ki koma can da zama. Kuma wannan mota za a neman maki direba na musamman wanda zai rinka kai ki duk inda kike so.
Hajiya, wani direba? Gani a bani ringa jan kakata a hankali. Yau da mutane yanzu yan gada-gada a koya ban ringa jan ta.
Oh, Allah, Allah mi yetti ma. Allah mi yetti, Allah mi yetti annabijo Allah.
Mai nazari ke ganewa, mai ilimi mai wayewa, da yawan kyawawa sirrin baka sun kai boyewa. Yau ga ɗawisu, barin ta ba ra'ayi ke korar mai yin tantama. In har an saba kwanta shi aminin juna zama. Ba bambanci shi a zama ba san mai yin fankama. In dama na ni na san sai an wa juna hidima.